الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, wanda muke tattaunawa dangane da matsayin halaye na gari a cikin addinin Musulunci, ko kuma muhimmancin halaye da ɗabi'u na gari a rayuwar musulmi, wanda muna matashiyar magana mai bayani akan matsayar maƙiya addinin Musulunci da musulmai dangane da halaye na gari, inda su maƙiya addinin Musulunci sun nazarci tsarin shari'ar Musulunci, sai suka ga ya ɗora musulmai akan halaye da ɗabi'u na gari, wanda idan sun rungumi wa'innan halaye na gari, sun tafi akan wannan shari'a ta Musulunci, to babu shakka za su yi ƙarfi domin alaƙansu da Allah ta gyaru. Wannan zai sa su yi ƙarfin da duk duniya ba wanda ya isa ya karya su. Da haka sai su yi ƙoƙari tuƙuru wajen ganin sun raba musulmai da ainihin abinan wa'innan halaye, ko kuma sun yi ƙoƙarin taɓarɓarar da halaye na gari a cikin musulmai, suka jefa su cikin miyagun ɗabi'u da halaye wanda za su sa wato lamari ya gurɓace, ya ɓace tsakaninsu da Allah, ya zama ba sa tare da Allah. Daga nan karya su sai ya yi sauƙi. To, a darasin da ya gabata mun faro bayani dangane da maganganunsu. Mun ɗauko magana ko jawabi na ainihin wani wanda ake ce ma Samuel Zuwaima, wanda yake jagora ne na 'yan missionaries, 'yan bishara na ainihin abinin Kiristanci a ƙasar Bahrain, wanda wannan ya faru ne a farko-farkon ƙarni na 20, wanda ya yi wannan jawabi ne a wani taro da aka saka masa laƙabi da taron ainihin abinan bishara na birnin Kudus, wanda an yi shi a ƙarƙashin jagorancin shi wannan mutumin a shekara ta 1953, wanda an tara ainihin wato masu bishara wanda aka tuttura ƙasashen musulmai daban-daban domin a musu tirenin na hanyoyin da za su bi domin su cimma burin ɓatar da musulmai da sa su sakin ainihin abinan hanyarsu ta addinin Musulunci. To, ya yi jawabi a matsayinsa na shugaba, yake cewa: "Walakin muhimmatat tabshiri allati nadabatkum duwalul masihiyyati lil qiyami biha fil biladil muhammadiyya." Ce aikin bishara wanda daulolin Kiristanci suka ɗora muku tsayuwa da shi a ainihin abinan wato ƙasashen musulmai, su ne albiladul muhammadiyya, ya ce laysat hiya idkhalul muslimina fil masihiyyati, ba wai aiki ne wanda za ku shigar da musulmai cikin addinin Kirista ba ne, ba wannan ne aka ɗora muku ba, ba an ɗora muku aikin shigar da musulmai cikin addinin Kiristanci ba ne ba. Wa inna, bai ya ce, fa inna fi hadha hidayatul lahum ko hidayatan lahum wa takriman, domin shigar da musulmai cikin addinin Kiristanci wannan ai shiryarwa ne gare su, sannan kuma daraja ne, darajanta su ne. To, ba wannan ne aikin da aka ɗora muku ba, ku sani in ba ku sani ba. Wa innama muhimmatukum an tukhrijul muslima min al-islami. Aikin ku shine ku yi ƙoƙari, aikin da ƙasashenku na Kiristanci suka ɗora muku shine ku yi aiki tuƙuru Wajen ganin kun fitar da musulmi daga addininsa na musulunci, liyusbiha makhluqan la silata lahu billah, ya waye gari a matsayin wata halitta wanda ba ta da alaƙa da Ubangijinta. Ai in kun gayyato su sun ci ga addinin Kiristanci, ai kun mutunta su, kun darajanta su. Amma abin da aka ɗora muku, ƙasashenku sun ɗora muku, ku raba musulmi da addininsa na musulunci, sannan ku ƙyale shi ya wayi gari bai da addini, wa ya zama ba alaƙa mai kyau tsakaninsa da Allah, ta yadda ba zai samu taimakon Allah ba, balle ya yi nasara a kanku. Wa bittali fala salata, daga nan abin da zai biyo baya sai ya zama babu wata sallah tarbutuhu bil akhlaqi allati ta'tamidu alaiha al umamu fi hayatiha, ba wata sallah da za ta samar masa da halaye nagari wanda al'ummu akan wa'innan halaye nagari ne suke dogaro a wajen rayuwarsu. So kaga a nan su suna ganin ma su shigar da kai ka shiga addinin su, sun mutunta ka ne, sun darajanta ka ne, kuma ba wannan ne manufarsu ba, ba abin da aka ɗora musu ba kenan. Abin da ƙasashen suka ɗora musu shine su raba ka da addinin musuluncin, su barka babu alaƙa mai kyau tsakaninka da Allah, domin su ainihin wato samu sauƙin yi maka mulkin mallaka, su juya ka yadda suke so, su azabtar da kai yadda suka ga dama. Sai ya ce wa bidhalika takununa antum bi amalikum hadha tali'atal fathil isma'i istimari. Da wannan sai ya zama wannan aiki nasu kun zama ku ne mabuɗi na ainihin abinan mulkin mallaka fil mamalikil islamiyyati, a cikin ƙasashen musulmai. Wa hadha ma qumtum bihi khilal al a'wamil mi'ati salifa khaira qiyamin. Wannan kuma shine abin da kuka tsayi da shi a tsawon shekaru 100 da suka wuce, kuma lalle kun tsayi da shi mafi kyan tsayuwa. Wa hadha ma uhanni'ukum alaihi, wannan shine abin da a yau nake taya ku murna a kansa. Wa tuhanni'ukum duwalul masihiyyati wal masihiyuna jami'an, kuma shine abin da ƙasashen Kiristanci da Kiristoci suke taya ku murna da shi gaba ɗayansu. Kullu tahani'a kuma ko kullu tahani'a, suna taya ku murna iyakan murna cewa kun yi nasara. To ka duba ka gani a nan, tun 1953 ake faɗin wannan magana, cewa tun a lokacin suke gani sun cimma burin abin da suke so su cimma buri. Wataƙila a wancan lokacin ba lallai ne ka ga abun a zahiri ba, amma yanzu gashi nan kai abun yana zahiri. Yanzu za ka ga masu imani idan ana wani wasan ƙwallo na ƙafa mai muhimmanci kuma ya zo daidai lokacin sallan Juma'a, masu imani su ne wanda za su jira suna sauraro sai an gama huɗuba, an yi iƙama, an kabbarta sallah, liman ya fara karatu, ya gama Fatiha, yana karatun sura, su taho a guje su je su jona sahu. Ana ainihin abinan sallama, kafin a gama sallama a guje za a tafi. Kai, an ma samu wa'yansu wanda in sun zo za su ainihin abinan dinga ihu cewa liman kada ya tsawaita ainihin abinan karatu don kar ya ɓata musu lokacinsu. Ko a zo ainihin abinan ana biki, lokacin sallah yayi, ana kiɗa, ana rawa da ƴan mata, ba wani daga cikin matasa wanda suke musulmai wanda zai kula da sallan. Haka ainihin abinan ƴan mata a ran nan tamkar an yafe musu sallan, an sauke musu wajibcinta ne. Ba abun mamaki ba wani lokaci ka samu har da matan aure, magariba ta zo ta wuce, haka isha'i ba a yin ta. Ka kalli yanzu yanda ainihin abinan matasanmu suka wayi gari ba su damu da harkan addini ba, ba abin da yake gabansu illa ainihin abinan harkan wasanni. Ka dubi hanyoyin da suka bi wajen ruguza ƙima da mutuncin addinin musulunci a zukatan ainihin abinan samarinmu da ma al'ummanmu baki ɗaya. Ba abin da ya dame su da koyon addinin, ba abin da ya dame su da aiki da dokokinsa, kuma suka fi mai da hankali kuma Wajen mutanen da suke da basira, suke da hazaƙa, waɗanda hangen nesansu ya nuna musu cewa waɗannan mutane nan gaba za su zama abu kaza, su ne aka fi mai da hankali a kansu. Idan a janibin siyasa ne, idan an kanka za ka iya taka muhimmiyar rawa a siyasa, watakila ka iya zama gwamnan jihar ku nan gaba, ko ka iya zama ma shugaban ƙasa, ko ɗan majalisa na tarayya ko na dattawa ko na jiha, ko ciyaman na ƙaramar hukuma, ko dai wani daga cikin mukamai na siyasa. Za ka iya zama kwamishina, wato ainihin abinan positive commissioner ko active commissioner ko minista, ko dai wani mutum wanda zai yi tasiri a cikin siyasa wajen inganta rayuwar ƙasarka da al'ummanka. To sai a yi ƙoƙari a cusa maka wani tunani na kanka kawai ka sani, ba abin da ya dame ka da al'umma, kuma a cire maka ruhin addini, a raba ka da tsoron Allah, a raba ka da tina mutuwa, a raba ka da tina tsayuwa gaban Allah, a raba ka da tunanin hisabi ko karɓar littafi ta hannun hagu hagu ko dama, ko a raba ka da tunanin akwai aljanna ko wuta. Sau da dama ma a sanya maka ma inkarin ma tashi bayan an mutu, amma saka maka inkarin ma tashin alkiyaman gaba ɗaya. Shikenan, kaga an gama da kai. Ran da ka zama shugaban ƙasanka, to sai inda suka juya ka, ba ka da naka sai inda suka saka ka. Dama ba ka yi imani da Allah ba, ballantana ka ji tsoronsa kai abin da ya dace. Idan kai wani ne wanda ake gani a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki za ka iya kawo ci gaba, to kai ma sai a yi ƙoƙari a raba alaƙanka da Allah, a lalata ka ta fuskar addini, a ƙyale ka. Daga ka zama shugaban ƙasa ko gwamnan jiha, ba ka da wani abu a gabanka, ba ka da manufa game da al'ummanka, ba ka da manufa game da addininka, ba ka da manufa game da jiharka ko ƙasarka. Shi kenan kawai sai ka rayu a shirme, ka gama ainihin abin rayuwanka a shirme kawai, wani shiriritanka, ka zama mashayin giya, ɗan ƙwaya, ba ka da ainihin abin nan sai maganan neman mata da shiririta. Haka dukkan wani ɓangare haka suka yi, wanda yanzu wannan muna ganin ainihin abin nan tasiri. Su ba damuwansu wai ka bi addininsu ba ne, a'a, damuwansu su raba ka da naka addinin, ka lalace, ka tambaɗe, ka zama abun banza. Shi kenan, shine abin da maganansa take nufi. Da haka sai mun mai da hankali. Sai kuma wato wani jawabi, wato wanda ake ce ma Nashratul Mashriqil A'zam al-Ma'suni al-Faransi, wanda shi kuma wannan ya gudana ne a shekara ta 1923. Shi ya riga wancan ma. Ga abin da aka faɗi, shi wannan an wallafa shi ne a jaridu da mujallu. Yace wa bughyatu tafriqi bainal fardi wa usratihi, saboda buƙatar raba tsakanin ainihin abinan mutum da iyalinsa, ma'ana da family ɗinsa. Ce alaikum an tantazi'ul akhlaqa min usasiha, wajibi ne a kanku ku ga kun tumɓuke halaye nagari tun daga foundation ɗinsu. Duk wani hali da ɗabi'a na gari ku raba ta da ainihin abinan wa'innan mutane. Yace li annan nufusa tamilu ila qat'i rawabitil usrati, domin zukata sukan karkata zuwa ga katse dukkan wani maƙulli, dukkan wata mahaɗa da ainihin abinan ta family, wal iqtirabi min al umuri al muharrama, sannan zukata suna karkata ne zuwa ga kusantan abubuwa wanda suke na haram. Muna sane da dama manzon Allah ya gaya mana cewa wato an kewaye wuta da abin da zukata suke so, an kuma kewaye aljanna da abin da zukata ba sa so. To zuciyar ɗan adam galibi tana da sha'awa, in ba imani ya cika ta ba, to ta fi karkata zuwa ga abin da yake na haram. Inda za ka gane haka, kana iya samun mutum yana da mata huɗu amma kuma bai daina zina ba.
Wanda duk abin da yake buƙata a wajen wa'incan mata na waje, matansa suna da shi, wataƙila ma fiye da wa'incan, amma kuma ba su wadatar da shi ba. Kuma haka duk inda ka kalla, kamar yadda Alƙardawi yake faɗi a littafinsa Alhalal wal Haram, ko kuma Ibnul Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'ina ko a Alamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamina, yake cewa duk wani abin da Allah ya haramta wa ɗan adam, idan ka kalle shi sai ka ga Allah ya halatta masa ninkin ba ninkinsa irinsa ɗin kuma wanda Allah ya halatta masa. Yace da Allah ya haramta wa namiji zina, sai ya halatta masa auren mata huɗu. Da ya haramta masa giya, sai ya halatta masa nau'o'in kayan sha iri daban-daban wanda ba sa iya lissafuwa, kuma masu daɗi fiye da ainihin abinan giyar. Da Allah ya haramta caca, sai ya halatta wa musulmi hanyoyi bila adadin na neman arziki wanda ba zai iya ƙidaya su ba, in an ba shi shekara guda ya lissafa su ba zai iya ba. To amma duk da hakan nan, ɗan adam sai kaga zuciyarsa ta fi karkata zuwa ga wannan dai ɗan kaɗan da aka haramta ɗin, ta fi sha'awansa. To ya ce li'annaha tufaddilu sarsarata fil maqahi alal qiyam bi taba'atil usrati. Ce domin su zukata suna fifita zaman hira da surutu a wuraren shan shayi da wuraren shan gahawa a kan tsayuwa kan abin da ya shafi wajibai da suke kan masu zukatan dangane da abin da ya shafi iyalansu. Maimakon mutum ya zauna gida ya mai da hankali akan wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa da karantar da su da cusa musu imani da ilimin addini, sai ka ga ya fifita ya je daba a zauna a ɗebi kaman awa 3, 4 ana hira a shirme. Ba zai iya zama da yaran sai karantar da su ba, amma zai iya zuwa a yi hiran banza na awa 1, awa 2. To wannan sai ya haifar da idan ka kalli rayuwar gidajen musulmai a yau, za ka ga da yawa 'ya'yansu ba su da tarbiyya ko na sisin kobo, ba tarbiyyan addini, ba tarbiyyan zamantakewa. Abubuwan duka a lalace. Hatta sana'a da yaro zai yi na yanda zai rai da kansa ya riƙi kansa, bai da wannan ambition a zuciyarsa. Abin da kawai yake da shi a zuciyarsa shine shiririta na wasanni da shirme. Sai idan ainihin ya rasa uban, wataƙila lokacin zai gane fa ashe abun ba yanda ya ɗauka ba. To wannan duka yana daga cikin kaidinsu, abin da wannan magana take nuni kenan. So wannan misalai ne guda biyu daga cikin misalai masu yawa wanda ainihin abinan maganganunsu suka nuna a kai cewa lalle za su yi ƙoƙari su raba mu da halaye da ɗabi'u na gari wanda musulunci ya ainihin abinan ɗora mu a kai. Saboda haka dole sai mun yi ainihin abinan a hankali, don in ba haka ba to lallai za mu fuskanci haɗari mummuna. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka kamata ya yi kullum mu mai da hankali kan abin da zai amfane mu, mu yi watsi da dukkan wani abu na shirme wanda muke fama da shi. Da wannan ya zama mun gama da almuqaddimat na abin da ya shafi al'akhlaq. Da haka yanzu gadan-gadan za mu shiga ɗaiɗaikun ainihin abinan ɗabi'u da muke so mu ɗabi'antu da su. Abin da za mu fara da shi shine al-ihsan, kyautatawa. Ma'anan al-ihsan a lugar Larabci, idan an ce al-ihsanu shine diddul isa'ati, kishiyar munanawa, wanda yake masdari ne na ahsan, ai ja'a bi fi'ilin hasanin. Idan an ce ahsana fulanun, wane ya kyauta, ma'ana ya zo da wani aiki mai kyau. Wannan shine ma'anan kalman al-ihsanu a lugar Larabci.
Al-ihsanu a harshen malaman shari'a istilahi nau'i biyu ne. Akwai ihsanun fi ibadatil khaliqi, ihsani ma'ana kyautatawa wajen bauta wa mahalicci, bi an ya'budahu ka annahu yarahu, shine mutum ya bauta ma Allah kaman ga Allahn a gabansa yana ganinsa ƙuru-ƙuru da idonsa. Idan misali yanzu gwamnati ta sa ka aiki a wani wuri muhimmi, sai ta sanya maka supervisor yana tsaye kana kallon shi, gashi ka san yana ganinka, ai kaga ba za ka yi ha'inci ba. To haka ake so idan ka tashi bautan Allah ka bauta ma Allah kaman gashi kana ganinsa. Sai ce fa in lam yakun yarahu fa inna Allah yarahu, domin shi mai bautan in shi baya ganin Allah, to ai Allah Maɗaukakin sarki shi yana ganinsa. To da haka abin da ake nufi da al-ihsanu fi ibadatillahi kenan, ihsani wajen bautan Allah. A wani wuri suka ce huwal jiddu fil qiyami bi huquqillahi ala wajhin nushi wat takmili laha, shine ƙoƙari wajen tsayuwa da haƙƙoƙin Allah ta fuskar annushu, nasiha, ma'ana kyautatawa ko mu'amala wacce take kyakkyawa, wat takmili laha, da kuma cika wa'innan haƙƙoƙin. Sannan sai ihsanun fi huquqil khalqi, ihsani a wajen ainihin abinan haƙƙoƙin bayi, shine huwa bazlu jami'il manafi'i min ayyi nau'in kana, shine bayar da dukkan ainihin almanafi, ababen masu amfani, ta kowane nau'i ne ko kuma na kowane nau'i ne abun ya kasance. Duk wani abin da ka san zai amfani mutum, ka yi masa wannan abun ko ka ba shi wannan abun, to shine ake cewa ka kyautata masa. Ya haɗa ka ba shi kuɗi ko sutura ko gida ko abun hawa, ko ma ka gaya masa wata magana wacce za ta amfane shi, ko ka ba shi ilimi, ko ka nusar da shi hanya da za ta taimaki rayuwarsa ta inganta makomansa. Wannan ainihin abinan yana daga cikin ihsani dangane da abin da ya shafi haƙƙin bayin Allah, li ayyi makhluqin yakunu, ga kowane kuma abun halitta ne, kowanne ne shi, sai dai yana bambanta gwargwadon bambancin wa'inda ake kyautatawan da kuma gwargwadon girman haƙƙinsu da matsayinsu, da kuma gwargwadon ihsanin da girman matsayinsa da girman amfaninsa, da kuma gwargwadon imanin shi mai kyautatawan da ikhlasinsa da kuma dalilin da ya sa ya yi kyautatawan. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma ba mu ladansa. Abinda muka yi kurakurai a ciki muna roƙon Allah ya yafe mana. Saboda ƙurewar lokaci za mu taƙaita a nan da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.